Jama'a, assalamu alaikum. Ina ma abota bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Duniyar Labarai TV, wadda take kawo muku littattafai na yaƙi. Yanzu za mu ci gaba da kawo muku wannan shahararren littafin naku mai suna Basadaukiya na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ku danna mana subscribing akan YouTube channel ɗin nan tamu mai suna Duniyar Labarai TV, kana ku danna ƙararrawar kaɗawa, sannan ku yi mana liking, ku yi mana comment domin cin gyara ko ƙorafi ko yabawa, sannan ku yi mana sharing zuwa WhatsApp, Facebook da dai sauran social media. Allah ka yi dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saka kabarin Annabi, ka daɗaɗa kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka samu ziyarci Annabi, Allah ka kashe mu muna ƙaunar Annabi. Yanzu za mu ci gaba da kawo muku wannan littafin na mai suna Basadaukiya na Abdulaziz Sani Madakin Gini. A can baya dai mun tsaya muku inda komai rashin tausayin mutum, idan ya ga yadda su Imamu Haris suka kasance a cikin wannan matsanancin baƙin ciki, dole ne ya tausaya musu. A haka suka tattara sassan jikin jama'ar tasu, suka yi musu sutura da sallah, suka binne su. Bayan an gama addu'a, sai aka lura da sawayen dawakai waɗanda ya nufi hanyar da za ta kai mutane zuwa cikin birnin Askandariya. Ko da aka ga cewa sawayen dawakan mai yawan gaske ne, sai su Imamu Haris suka fahimci cewa lallai dakarun birnin Askandariya ne suka zo suka yi musu wannan mummunar ɓarnar. Al'amarin da ya fusata su Imamu Haris kenan, jikinsu ya kama tsuma, suka fara tunanin ɗaukar fansa. Tsawon lokaci su Imamu Haris suka ɗauka a gaban da kabarurrukan jama'arsu suna addu'a gami da zub da hawaye. Daga can sai Imamu Haris ya miƙe tsaye, ya dubi dakarunsu waɗanda adadinsu bai wuce 800 ba, ya yi sallama a gare su irin ta addinin Musulunci, sannan ya ce, "Ya ku ‘yan uwana, ku yi sani cewa haƙiƙa waɗannan azzaluman kafiran sun yi mana muguwar ɓarna wacce babu abin da za mu yi musu face mu rama. Amma ku sani cewa ya zama wajibi mu yi yaƙi da waɗannan mutane duk da cewa sun ninka mu yawa. Mu cire tsoron komai a zukatanmu, mu sani cewa jihadi za mu je mu yi a cikin birnin Askandariya, kamar yadda suka kawo mana farmakin sumami, mu ma haka za mu kai musu. Amma fa ba za mu taɓa mata da ƙananan yara ba, kuma babu ruwanmu da kowa face wanda ya sha gabanmu. Burina shi ne mu shiga har cikin turakar sarkinsu, mu tsire shi, sannan mu tambaye shi dalilin da ya sa ya yi wa iyalanmu kisan gilla, kuma ya kwashe mana dukiya. Na sani cewa ba shi da wata amsa ta gaskiya bisa wannan tambaya, don haka ya zama wajibi mu yi masa irin kisan da ya sa aka yi wa jama'armu, sannan mu yi ficewarmu daga cikin birnin, mu bar nahiyar gaba ɗaya. Da izinin Allah zan sanar da ku gaba ɗayanku wata addu'a ta musamman wadda idan har muka lazumce ta yayin da muka shiga birnin Askandariya, ɗayanmu ba zai halaka ba, kuma sai mun samu nasara bisa abin da muka je yi." Ko da gama wannan jawabin, sai gaba ɗaya dakarun suka yi kabbara suna masu jinjinawa ga shugaban nasu Imamu Haris. Ba tare da ɓata lokaci ba, Imamu Haris ya biya wa dakarun waɗannan addu'a, suka yi ta biya ta har suka haddace ta duka. Daga nan aka fara shirye-shiryen yaƙi, kowa ya yi ɗamara, ya ɗebi makamai. Ba a gama kimtsawa ba sai da rana ta faɗi. Bayan an yi sallar isha an ci abincin dare, wazirin Imamu Haris Ya zo kusa da shi ya zauna ya ce, "Ya shugabana, ni fa akwai wani abu da ya tsaya mini a rai. Tun ɗazu nake son na tambaye ka amma na kasa." Ko da jin haka sai Imamu Haris ya dubi wazirin ya ce, "Ya kai Abu Jamal, kai kuwa wani abu ne ya tsaya maka a rai wanda ka kasa furta mini shi?" Waziri Abul Jamal ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Ya shugabana, ni fa a ɗazu sa'ad da aka tara gawarwakin nan na matanmu da 'ya'yanmu na lura da kyau, amma ko kaɗan ban ga alamar akwai gawar matarka Nuzaiba fa a ciki ba." Cikin tsananin mamaki Imamu Haris ya dubi waziri ya ce, "Haba Abu Jamal, saboda me za ka faɗi haka alhalin rigar da na barta da ita a jikinta ma na ga gutsitstsiranta duk da cewa an ƙone jikinsu ba a shaida kowa ba?" Abu Jamal ya ja numfashi ya ce, "Shin a cikin ƙonannakin gawarwakin ka ga wadda ta yi kama da Nuzaiba?" Ko da jin wannan tambaya sai jikin Imamu Haris ya yi sanyi ya ce, "A gaskiya ban gani ba, amma fa ka tuna cewa Nuzaila na ɗauke da tsohon ciki, haihuwa yau ko gobe, babu yadda za ta iya guduwa daga sansanin nan yayin da azzaluman nan suka zo har ta tsira da rayuwarta." Waziri Abul Jawwal ya ce, "Ai ba haka ba ne, ai shi Allah yana da iya yin ikonsa a koda yaushe, don haka yana da kyau a bi sawu cikin daji a kowane ɓangare, wataƙila a yi dace a ganta a raye." Imamu Haris ya yi ajiyar zuciya ya ce, "To shi kenan, za a yi hakan, amma dole sai bayan mun dawo daga wannan harin, tunda yanzu dare ya yi." Gama wannan jawabin ke da wuya sai Imam Haris ya ba da umarni a tashi a tafi zuwa birnin Askandariya a afka ba a kan dawakai ba. Nan take kuwa gaba ɗaya dakarun suka mimmiƙe tsaye, kowa ya gyara makamansa, suka ɗugunzuma suka nufi wannan hanya da za ta kai su zuwa birnin Askandariya. In ba don ragowar hasken farin wata ba, da ko alamar dakarun ba za a gani ba saboda duhun dare. Idan kuwa daga nesa ne mutum ya hango jere suna tafiya sai ya yi tsammanin ƙwari ne ke shiga cikin rami. Kasancewar gaba ɗaya dajin a cike yake da rairayin Sahara. Sai da su Imamu Haris suka shafe sa'a 6 suna tafiya a cikin wannan rairayi na Sahara, yayin da wata iriyar iska mai ƙarfin gaske ta kaɗa tamkar za ta ɗaga mutum sama, sannan suka iso inda babu rairayi sai ƙasa, duwatsu da bishiyoyi. Nan ma sai da suka shafe sa'a guda sannan suka hango ƙofar birnin Askandariya. Ko da suka hango ƙofar birnin sai Imamu Haris ya tsaya cak, dama shi ne a kan gaba. Nan take kowa ya tsaya. Imamu Haris ya juya ya dubi jama'arsa ya ce, "Daga nan za mu fara karanta wannan addu'ar da na ba ku. Duk inda na shiga ku shiga, kuma duk abin da kuka ga na yi ku yi, da izinin Allah za mu samu nasara." Ko da gama faɗin hakan sai Imamu Haris ya sake juyawa ya durfafi ƙofar birnin Askandariya yana mai karanta wannan addu'ar. Su ma gaba ɗaya dakarun su 800 suka yi ta koyi da shi. Lokacin da su Imamu Haris suka iso ƙofar birnin sai suka iske ƙofar a rufe ruf ba tare da wata karayar zuciya ba. Imamu Haris ya dafa ƙofar da hannunsa na dama. Bisa mamaki sai kawai ya ga wangamemiyar ƙofar ta buɗe da kanta tamkar ba a buɗe littafi. Imamu Haris ya kunna kai zuwa cikin Dakarunsa suka rufa masa baya. Suna shiga suka ga masu gadin ƙofar a kwance su ma sama da su 3,000 suna ta sharar barci har da munshari. A wannan lokacin ne wata iriyar iska mai ɗan karen daɗi na busawa, wacce ita ba ta kasance mai sanyi ba da yawa. Abin da ya bai wa su Imamu Haris mamaki shi ne, wannan ne irin bacci, wane irin bacci ne mai nauyi haka dakaru ke yi har ƙofar birni ta buɗe tana mai yin ƙara amma ba su ji ba bare su farka. Nan dai su Imamu Haris suka ci gaba da tafiya a cikin birnin, suka durfafi hanyar da za ta kai su zuwa gidan sarautar kai tsaye ba tare da fargabar komai ba. Sai da suka shafe sa'a 3 suna tafiya a cikin birnin ba su haɗu da kowa ba a kan hanya har suka iso ƙofar gidan sarautar, inda aka iske dakaru sama da guda 10,000 sun kewaye gidan suna gadi. Amma wani abin al'ajabi shi ne gaba ɗaya dakarun gyangyaɗi suke yi a tsaye, duk idanunsu a rufe suna tangaɗi kamar za su nutse a ƙasa. Ta tsakiyar dakarun su Imamu Haris suka rinƙa ratsawa suna wucewa. Duk inda suka riski ƙofar, da zarar Imamu Haris ya shafi ƙofar da hannunsa, ko da kuwa an rufe ta ne da sarƙoƙi da mukullai, sai ya ga sarƙoƙin sun zube ƙasa, mukullan sun buɗe kansu, ƙofar ta wangame su kunna kai. Haka dai suka ci gaba da tafiya har suka isa cikin ainihin gidan sarautar. A cikin gidan ma ba su haɗu da matsalar komai ba har suka shige cikin turakar Sarki Kambaru. Sarki Kambaru na kwance bisa gadonsa yana ta sharar bacci cikin wani irin gurnanin numfashi tamkar na damisa, sai kawai ya ji ana tashinsa daga bacci. Da farko ya yi tsammanin cewa matarsa ce take tashinsa, amma da ya ɗan buɗe ido sai ya miƙe zumbur a firgice yana muzurai, gaba ɗaya jikinsa ya kama kakkarwa kamar a ce ƙyat ya fita da gudu. Babban abin da ya ɗaure masa kai shi ne yaya aka yi waɗannan zaƙaƙuran dakaru suka wuce duk matakan tsaro da ke wajen gidan sarautar har suka shigo cikin turakarsa. Sarki Kabbaru ya yunƙura da nufin ya ɗauko wata rigarsa ta sihiri, sai Imamu Haris ya daka masa tsawa ya ce, "Dakata, ya kai wannan azzalumin sarkin, ka yi sani cewa babu wani abu da zai iya ceton rayuwarka a yanzu tunda har muka samu nasarar shigowa har nan cikin turakarka. Ka yi sani cewa saboda kai kaɗai muka shigo har cikin wannan birnin, domin kai ne ka ba da umarni aka je aka kashe matanmu da 'ya'yanmu, aka kwashe mana dukiyarmu. Shin kana da hujja wadda ta sa aka yi mana wannan mummunar ɓarnar?" Ko da jin wannan tambaya sai nadama ta zo wa Sarki Kambaru, ya dubi Imamu Haris cikin karayar zuciya ya ce, "Ku yi mini rai, na rantse da darajar iyayena, zan ba ku dukkan abin da na mallaka na daga dukiya." Imamu Haris ya ce, "Ai idan duk garin nan a cike yake da dinari kuma za ka ba mu shi, ba zai fanshe rayuwar iyalanmu ba. Tun da dai kai ka kasa amsa tambayarmu, za mu yi maka hukunci bisa laifin da ka aikata." Kafin Sarki Kabbaru ya buɗe baki ya ce wani abu, tuni Imamu Haris ya zare wata siririyar takobi mai tsananin kaifi ya sare masa kai. Nan take kan ya gutsire ya faɗo ƙasa ya gangaro ta kan gadonsa. Kawai sai Imamu Haris ya dubi sauran dakarun ya ce, "Ku yi gunduwa-gunduwa da shi." Nan take dakarun suka fara Cika umarni. Shi kuwa Imamu Haris sai ya ɗauki takarda da alƙalami ya rubuta wasiƙa, sannan ya ɗora ta a kan gadon Sarki Kabbaru wadda ya yi face-face da jini, sannan ga sassan jikinsa a kai. Ko da gama yin hakan, sai Imamu Haris ya juya ya fita, su ma sai su dukan sauran suka bi shi a baya. Kashegari da safe, matar Sarki Kabbaru ta shigo cikin turakarsa ɗauke da farantin abinci na kalaci. Ko da ta shiga, ta yi arba da sassan jikin sarki gutsu-gutsu a kan gado, sai ta silale ƙasa sumammiya. Jim kaɗan kuma sai ga kuyangi sun shigo domin gabatar da ayyukan da suka saba yi na yau da kullum. Ko da suka ga gawar sarki a wulaƙance haka, kuma suka ga matar sarki a kwance a sume, sai suka kama rusa ihu. Al'amarin da ya janyo hankalin dakarun gidan kenan suka rugo zuwa cikin turakar. Shin menene zai faru idan dakarun Sarki Kabbaru suka zo suka ga an yi wa sarkinsu kisan wulaƙanci? Wata iriyar wasiƙa Imamu Haris ya rubuta ya ɗora a kan gadon Sarki Kabbaru? Ku biyo mu a ci gaban wannan littafin. Allah kai dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haska kabarin Annabi, ka daɗaɗa kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. Allah ka bar mu da Annabi. Allah ka samu ziyarci Annabi. Allah ka kashe mu muna ƙaunar Annabi. Allah ka saka wa iyayenmu da malamanmu da mafificin alkhairi. Allah ka samu ziyarci Annabi.